Ni'imatullah kashi na 15. Ni'ima ta kwanta, gyara kwanciyarta ta yi, ta ce, "Baby, na ji ma wai ashe wai mace ce mai nice builders ko?" Alhamdulillah, a littafi da ya gabata dai ina ga kamar ta wannan wajen muka kwana, to ga mu cikin kashi na 15. Barkanmu da sake da saduwa, barkanmu da dawowa. Jawo ta ya ce, "Baby, mu yi bacci, I'm feeling sleeping." Ta amsa da okay. Washe gari da safe, gari na yin haske, Aslim ya tafi ofis, inda ta je ta ɗauko fetur ta zo bayan ƙofar Momi ta laɓe. Momi daidai lokacin da ta fito take cewa, "Walida, kar ki kuskura ki bar min ƙofar ɗaki a buɗe." Walida ta amsa da to. Ni'ima na jin alamun za ta fito, ta ɓuya wajen bayan fulawa. Tana wucewa da minti 10, ita kuma ta ɗauki magani, ta sa hijabi, ta yi ɓangare da confidence ɗinta ta shige, ta tarar da Walida a kwance. Ta ce, "Fatima na kiran ki, Walida." Ai kuwa jin an ce Fatima na kiranta, take ta miƙe, ko ta kan Ni'ima bata bi ba ta fice. Ni'ima kuwa da gudu ta shige wajen wardrobe, ta je ta kwashe alluran da suke wurin duka, ta sa wadda ta zo da su. Tana sawa ta rufe durowa, ta ji motsi, leƙawanta ke da wuya ta ga Momi ne ta dawo. Zaro ido ta yi ta laɓe bayan ƙofa. Momi ta ƙariso ɗaki. Ni'ima ta yi mugun tsorata sosai. Momi na shiga ta ɗauki wayarta da yake a kan gado, sannan ta fita. Tana fita Ni'ima ta sauke ajiyar zuciya, ta fita ta yi ɓangaren su. A haka aka yi kwana 3 ana yi wa Mariya alluran da Ni'ima ta ajiye ba tare da sun sani ba. Yau kuwa bayan Ni'ima ta gama aiki ta fito ta zauna a haraba, ta gumi ta yi kawai, inda Momi ta fito ta shige mota ta ja ta bar gida. Ni'ima na kallon ƙofar ɗakin tana addu'a Allah ya sa bacci ya ɗauke Walida. Umma ta fito. Bayan kamar minti 30 sai ga Umma ta fito tana waige-waige. Ni'ima na ganin ta ta danna wa Fahad kira, yana ɗaga ta ce, "Maza maza ka ƙariso da sauri." Ni'ima ta yi kamar bata ganta ba. Ta je wurin mai gadi ta bashi 200, ta ce, "Ka je ka siyo min biskit." Ya ta amsa da to hajiya. Yana wucewa Ni'ima ta kira Mariya da hannu. Da gudu ta je, Ni'ima ta leƙa waje sannan ta saka ta ko. Take ko suka ɗauke ta suka fidda ita daga gidan da gaggawa ba tare da an sani ba. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Aslim dai ya gama shirin tafiya Abuja tsaf. A cikin kwanakin nan yana damuwa na ɓatan Umma, duk da dai ɓatanta bai hana shi ba wa Ni'ima kulawa ba, gashi dai Umma ta ɓata. Kwance Ni'ima take a dunƙule a cikin bargo saboda zazzaɓin da ke damunta. In rana yayi sai ta ji sauƙi. Kallonta kawai yayi da kyau sannan ya ce, "Na gama shiri na, ko za ki tafi gun Ummi ne?" Ni'ima ta ce, "A'a, zan jira ka, ai nan gidan mijina ne." Yayi dariya ya kissing ɗinta sannan ya ce, "Please take care of yourself. Ba dan doctor ta ce kar na hau hanya na yi dogon tafiya da ke ba, da ke zan tafi." Ta ce, "Zan kula da kaina mijina." Ya ce, "Akwai cash a drawer, use it when you need. Ba na son abubuwan da ba haka ba." Hararen shi ta yi ta ce, Mazaje na ba wa matansu ATM su kashe kuɗi, amma ni sai an sa min doka." Ta ƙarishe da murguɗa baki. Ya yi murmushi ya kissing ɗinta sannan ya ce, "Ni ba irin mazan nan ba ne da za su ba wa matansu dama su yi ta spending na money ba tare da sanin ya yake ba." Ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Okay." Ya ce, "Okay, Ishak na jira na a cikin gari." Ya miƙe ya fita. "Sai na ma biya ofis." Ta amsa da okay. Yana fita ta diro ta fara shiri a gurguje, ta saka riga da hijabinta ta bar gida. Bayan ta kashe wayarta ta shige keke napep ta gidansu ta fara zuwa. Ta je ɗakin Ummi ta tarar da ita ta shirya. Ummi ta rungume ta tace, "Ni'ima, kwana ne ina al'ajabin labarin Muhammad da kika bani, ji ne kamar a mafarki, amma babu komai, akwai Allah." Ta ce, "Ki mana addu'a kawai, Ummi." Ummi ta ce, "Insha Allah, ki tashi mu je kafin mahaifinki ya dawo ya ɓata mana lokaci. Tun jiya na ce masa zan tafi ƙauye." Ni'ima ta ce, "Shikenan." Take ta sa niƙab, babu mamaki ana bibiya ta. "Kina fita titi akwai motar da zai ɗauke ki, ki kula da kyau Ummi na. Ku yi ta rufe ƙofa, kar ki fita ba tare da mun yi magana ba Ummi. Please ki yi cajin wayar ki da kyau, ke ma ki sha maganin ki akan lokaci." Ummi ta amsa, "Shikenan." To har ma da Umma da za a kula da ita. Ni'ima ta yi dariya ta ce, "To sai mun yi waya." Ummi na fita wayar Ni'ima yayi ƙara, ta ce, "Oga, please, ban fito ba, zan ƙariso, ko za ka ƙariso unguwarmu ne yanzu?" Ya amsa da to. Take Ni'ima ta fice da sauri ta canza kaya a wajen Ishak wadda ke jiranta a waje. Tana gamawa ta fito da jaka. Yayi dariya ya ce, "Sannu Ishak." Ni'ima ta ɗaga masa gira ta ce, Ya san ranka. Ya raka ta har mota suka gaisa da Aslim, sannan suka ɗauki hanyar Abuja. Aslim ya ce, "Na gode da kai yadda zaka taimaka mini." Ya murmushi ya ce, "Saboda ba zan iya cewa Ni'ima no bane a rayuwa sa. To ya za mu yi da manaja ne mai canza mana plan ɗinmu sa? Abokin Faruk ne, na gansu a tare ko jiya ma." Ya ƙare magana da nuna mai hoton da Fahad ya turo musu na Faruk da manaja. Aslim ya ce, "Don't worry, this time plan biyu na yi, wadda na nuna mai ba shi zan yi presentation ɗinsa ba." Ishaq ya dariya ya ce, "Ka fara zama mai wayo kamar matarka kenan." Ya ce, "Wane ni? Ai wayon Ni'ima wani lokaci har tsoro yake bani." Ishaq ya yi dariya, zai yi magana ya ji amai ya taso mai, ya mutsa fuska ya. Aslim ya kalle shi ce, "Ya dai, ko kai ma kana jin warin mai ne?" Da sauri ya ce, "Ƙwarai kuwa, kamar ka sani, in dai zan yi dogon tafiya to warin fetur na iya sa ni amai." Ɓangaren Hajiya kuwa a zaune suke a falo ita da manaja da Faruk. Ta ce, "Zan so ganin fuskan ɗan iskan yaron nan lokacin da zai yi presentation na abin nan, bayan kuma Faruk shi zai yi. Tsinannen yaron nan, ban taɓa jin na tsani mutum irin Aslim ba a rayuwa, ko uwar shi bana jin na tsane ta irin shi. Haka kawai ina zaune da mijina lafiya ya auro uwar shi da ta zo ta tarwatsa mini rayuwa na." Manaja ya ce, "Ni ban taɓa ganin wawa ma irin shi ba, an maka abu sau nawa, sau biyu, amma har yanzu bai yi wayo ba. Dama dama dai ma Ishak ne mai ɗan taimaka masa, kuma ya bar ofis." Faruk zai yi magana kawai sai ga Walida ta fito, domin tun da ta fito yake ta kallon ta. Hajiya ta haɗare ta ce, "Ya kamata ku kama hanya fa, kar ya riga ku tafiya." Miƙewa ta yi suka sallame ta. Walida ta riga su fitowa da sauri, shi dai Faruk sai kallon ta yake. Manaja ya ce, "Ka ci uwar ko dai zaka ci yar ɗin nema?" Yayi dariya ya shafi kansa. Fatima da ke buɗe mota ta tsaya tana kallon su, murmushi ta yi ta shige motar ta ta fita. Take Momi ta ɗauki waya ta kira boys ɗinta masu mata aiki, ta ce, "Ina so ku bibiyi rayuwar Fatima da Ni'ima, ina so in san inda suke zuwa, mai yiwuwa cikin su ne wata ta ɗauki Mariya." Suka amsa da to. Yanke wayar ta ce, "Bara in je in duba yar iskan yarinyar nan kafin na san matakin da zan ɗauka a kanta, amma dole in sa Aslin ya mata koda saki ɗaya ne idan ya dawo, don na nuna mata na isa da shi. Na san idan na yi haka za ta fita daga harkata, za ta gane igiyar aurenta a hannuna yake, za ta yi min biyayya." Tana zuwa ta ga ƙofa a kulle, ta ce, "Oho, ba ta nan kenan, daga tafiya ta fara yawo. Wonderful, na samu abin riƙewa, da shi zan yi amfani." Bayan tafiya mai tsawo da suka yi, su Aslim suka shiga garin Abuja. Ishaq ya fita daga hayyacin shi, amai sau uku yayi. Abin har mamaki ya bawa Aslim. Suna isa hotel kuwa suka zauna. Ishaq da ke mugun jin zazzaɓi ya zauna. Aslim ne ya je reception ya yi musu magana, ta ce, "Sa, ɗaki ɗaya ya rage mana a hotel ɗin nan, but mu biyu ne ai. Wallahi duk an cike shi domin ana wani taro ne." Sai za mu yi maneji saboda nan ɗin ya fi kusa da inda za mu yi meeting. Ta amsa da okay. Ya biya ya amshi key, ya zo ya kalli Ishaq ya ce, "Mu je, ɗaki ɗaya muka samu." Zaro ido ya ce, "Ɗaki ɗaya kuma? Gaskiya to mu je wani hotel ɗin." Aslim har ya fara tafiya ya ce, "To mu zauna a nan ɗin dai kawai." Abishi suna shiga babu kunya Aslim ya tuɓe ya rage daga shi sai vest da boxer. Ya ce, "Zauna mana." Ni'ima a ranta ta ce, "Na shiga uku." Zama Ishage yana latsa waya. Shi ma Aslim ɗin latsa waya yake yi, ya kai kunne, amma lambar baya shiga. Ce, "A'a, me ya faru ne? Tun ɗazu lambar Ni'ima baya shiga." Kiran Fatima ya tambaye ta, ta ce, "Kana nufin ba tare kuka fita ba ne? To ai na ga kana fita ta fita." Ya amsa da okay. Ya ce, "To bara na kira Ummi ko gida ta je." Ni'ima a ranta ta ce, "Na shiga uku, gashi Ummi bata iya karatu ba bare na mata saƙo." Kira yayi da dabara ya tambayi Ummi, "Na turo Ni'ima ta zo wajen ki ta zauna, ban san ko ta iso ba." Ta ce bata iso ba. Ce okay. Tashi kawai ya shige toilet ya yi wanka ya fito da tawul. Ishak mugun kaduwa ya fara sosai. Aslim ya ce, "Subhanallah, dama baka da lafiya ne ko?" Amsa masa bai iya yi ba. Aslim ya ɗauki bishit ya rufe shi da shi. Haba, sai Ishak ya yi ta kwararo amai kawai ba kaɗan kaɗan ba a jiki. Wani irin kallo Aslim ya yi masa ya ce, "Wannan wulaƙanci ne, ko matata da take laulayi bata taɓa min amai a jiki ba." A galabaice ce, "Dan girman Allah kai haƙuri sa, kai haƙuri." Sai haki yake. Aslim ya koma ciki ya ƙara wanka, inda ya fito ya ga sai haki yake yi. Wani tausayin shi ne ya kama shi, ya zauna kusa da shi ya sha ba masa a hankali jikinsa ya ce, "Ishak, ya kamata ka rage kayan jikinka." Ya amsa da, "No sir, am okay." Hakan ma ya jawo shi ya ce, "Yau dai sai ka tuɓe, na ga abin da kake ɓoyewa. A station ma haka kai ta yi, ranan da ƙofa ya kulle mu ma haka kai ka ƙi cire suit ɗinka, yau ɗin ma haka, to gaskiya baka isa ba." Jawo shi yayi Tunda ya taɓa hannun Ishak ya ji kamar Ni'ima ne. Sake kallon shi kawai ya yi. Ishak ya lura da irin kallon da yake masa, ya ce, "Sir, like you are missing your wife." Ya ƙare da cire rigar ya bar na ciki, juyawa Aslim baya. Aslim ya ce, "To menene na juya mini baya kuma?" Ishak ya ce, "Idan fa baka tashi ba zan ƙara maka amai." Da sauri ya miƙe ya ce, "To ka daure mu je mu yi sallah tun daga masallaci a waje." Ce, "Ka je kawai, ni zan yi nawa ana sanyi nake ji har ƙashi na." Ya amsa da okay. Yana fita Ni'ima ta fashe da kuka. Ita kaɗai ta san abin da take ji. Ta yi da na sanin biyo shi. Da ƙyar ta miƙe ta shige bayi ta yi wanka, ta fito da ƙaramin jakarta ta buɗe, ta sa dogon riga ta yi sallah. Tana idarwa a gajiye ta koma kujera ta kwanta. Da daddare ya dawo da abinci ya ce, "Ishak, ta shiga abinci." Ya miƙe da ƙyar yana goge ido ya ce, "Sai yanzu." Aslim ya zauna tare da buɗe take away. Ishak na jin ƙamshin abincin nan ya toilet da gudu kuwa. Aslim ya ce, "Ikon Allah." Bin shi ya tsaya a ƙofa yana masa sannu. Ya dawo ya zauna a kujera ya ce, "Sa, don girman Allah ka rufa min asiri ka rufe abincin nan." Ya ce, "A a a a, wannan ai mugunta ne, ni fa yunwa nake ji." Rufewa yayi yana mita. Da daddare zazzaɓi ne ya rufe Ni'ima ba kaɗan ba. Aslim dai ya rasa inda zai yi, ya dawo kusa da shi ya zauna. Dogon wandon Isha kawai ya ɗaga, ganin yana so saurin. Yana ɗaga wandon kuwa ya ga ya ƙura wa ƙafarsa ido. Ƙara kallon fuskar Ishak ya yi kamar mai son tuno wani abu, sai kuma ya basar. Ganin ya yi shiru ne ya sa Ishak cewa, "Sa, bar shi kawai." Ya bari. Wani kallo kawai ya yi ma Ishak ɗin. Tsarguwa Aslim ya yi, kallon tsarguwa yake jefa wa Ishak. Ishak da ke rawar sanyi ya ce, "Sa, ka je ka kwanta mana, gobe da safe za ka fita." Ya miƙe ya koma gado ya ci gaba da trying na namban Ni'ima. Ya ce, "Wallahi idan yarinyar nan ta yi abin da ya wani abu ya samu cikin jikinta ko sai na yi shari'a da ita." Ishak yana jin hakan kuwa ya ji wani mummunan faɗuwar gaba, ya fashe da kuka ƙasa ƙasa. Washe gari da asuba Aslim ya gama shirinsa a cikin suit ɗinsa na kayan da ya ƙara masa kyau. Ya kalli Ishak da ke kwance ce, "Are you here to help? Oh, ka zamo min kaya?" Ishak ya ce, "Taimakonka da na zo yi ba zai iya yiwuwa ba, zazzaɓi ne ya ci ƙarfi na." Ya ce, "To ni zan tafi, sai an jima." Ishak ya ce, "Wish you the best of luck." Aslim na fita kuwa sai inda za a gabatar da taro. Manaja na hango shi ya taso ya ƙariso. Ga mamakin shi sai ga Aslim tamkar bai san shi ba. Ya yi mishi ya ce, "Sa, tun da na iso nake ta kiranka a waya domin mu shirya komai." Aslim ya fito da waya yana latsawa ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "If you are here, then you are on, you are on, domin you are not longer my staff." Zai yi magana Aslim ya bar wurin. Da mamaki ya bi shi da kallo. Suna shiga Faruk ya fara gabatar da abin. Yana expecting zai ga shock a idanun Aslim, amma sai ya ga Aslim na murmushi har da tafi ya masa. Bayan ya gama ne wasu kamfani suka yi nasu, wadda Aslim shine mutum na bakwai da ya sai da Faruk ya girgiza ganin irin haɗaɗɗen plan ɗin da Aslim ya yi. Yana gamawa kuwa aka fara masa tafi ba kaɗan ba, manya da yara. So it become abin mamaki shi za a ba contract ɗin nan. Bayan rubuce-rubuce aka gama komai, aka tafi domin yin komai nashi. Bayan an gama ne aka ce za a masa sending a email. Aslim na fita ko kallon manaja bai shige motar shi. Yana kaiwa hotel room ya tarar da Ishak a zaune yana cin biskit Pure Bliss. Kallon shi ya ce, "Biskit kuma ake ci yanzu?" Ishak ya ce, "Wallahi da daɗi, zo ka ci, Pure Bliss daɗi ne da shi." Aslim zai yi magana wayar shi ta yi ƙara, ya ɗaga ya ce, "Ya aka yi ne Isha, me ke faruwa?" Ko me ta ce mai? Ya ce, "Ok, to shikenan, da daddare ƙarfe 8 in za mu haɗu, don gobe zan koma. Yau ma dan dare yayi ne kuma bana son tafiyan dare." Yankewa ya kalli Ishak wadda tuntuni yanayinsa ya canza ba kaɗan ba. Ya yi murmushi a ran shi ya ce, "Za a yi ta a yi. Ni'ima, ba ni biskit ɗin na ce." Ishak ya ce, "Sa, Ni'ima kuma? Ni'ima ce ta kira ka?" Ya ce, "No, wata tsohuwar budurwata ce da na yi wa alkawari duk da na zo Abuja zan kira ta, shine na kira." Ishak ya kwanta, take zazzaɓin shi ya dawo. Ƙarfe 8 Aslim ya shirya, sai kallon kanshi yake a madubi. Bayan ya gama ne ce, "Sannu ko Ishak, Allah ya sauwaƙe, zan je gobe ne sai na kai ka asibiti kafin mu tafi." Yana gama magana ya fita. Ni'ima zai ta yi tamkar ta haɗi ranta ta mutu. Da misalin ƙarfe 9 na dare bai dawo ba, 9:30 bai dawo ba, gashi kuma zazzaɓi yana damun shi. Take ya ɗaga waya Ya kira shi ya ce, "Sa ka dawo mana, zazzaɓi ya dame ni fa." Yana magana ya katse kira. Aslim bai dawo ba sai 10:30 ya dawo, ya tarar da shi ya yi bacci har da shari ya kwanta bayan ya ajiye abincin da ya kawo. Washe gari da safe ya tafi sallar. Daga sallan asuba daga nan sai na biya na ɗauko maka likitan da Isha ta haɗa ni da shi jiya ta duba ka, sai mu kama hanya. Yana fita Ishak a ran shi ce, "Likita kuwa?" Take tattara kayan shi ya bar hotel room ɗin nan, sai dai a matsayin Ni'ima ya fice daga hotel. Gareji ta je ta samu motan da zai kai ta Suleja, daga nan ta shiga Mina domin ba ta samu direct ba. Lokacin da Aslim ya dawo ya tarar da wayan babu kowa, ya duba har kayan shi ga babu, ya ciro wayar shi, yana cirowa ya ga sako ya shigo, ya karanta. Nan ne ya ji yana faɗa masa wai ya tafi gun ƙanwar mamansa da ke garin Abuja. Tsaki ya ce, "Aikin banza." Sannan ya ba wa doctor haƙuri. Shi ma jakar shi ya ɗauka ya fita yana gwada namban Ni'ima, amma still baya shiga. Take kira Momi, tana ɗagawa ce, "Momi, ko kin leƙa mini Ni'ima?" Momi ta ce, "Tun da ka bar gidan nan ita ma ta bar gidan nan, har yau shiru. In ka dawo, in dai har ni na haife ka, to ka saki yarinyar nan kawai. A ce ina mahaifiyarka, ina mahaifiyarka? Yarinyar nan ta gaya min maganganu marasa daɗi don na ce ta zauna kar ta fita daga ciki, kar ta fita, ga ciki a jikinta, ba ta da lafiya." Ya ce, "Me ya faru?" "Ranar da ka tafi nan sai ga ta na ga ta fito da kayanta a ɗan jaka. Na sai mata ina za ta je ke da baki da lafiya? Yarinyar nan ta rufe ido ta zage ni, inda take shiga ba nan take fita ba. Sai ka ji maganganun da ta faɗa, har cewa har da ce mini wai karuwa." Ta ƙare da fashewa da kuka. Aslim ran shi ya mugun ɓaci jin wannan zantuka, ya tambaya, in ji Ni'imatullah ɗin? Ta ce, "Ƙwarai kuwa, har ma da ce min ai ta riga da ta gama da ni tunda ta raba ni da ɗana." Yanke waya ya kira Ummi. Yan tana ɗaga ce, "Ko Ni'ima ta zo wurinki? Domin na ce ta zo wurinki kuma layin ta baya shiga." Ta ce, "A'a, Ni'ima ba ta zo ba, na kira ta kuma baya shiga tun shekaran jiya kenan. Maybe wayar ya samu matsala ne." Ya yanke ba tare da ya ƙarasa jin zancen ta ba. Cikin ƙunar ya ce, "Nobody will save you from me today." Take ja mota cikin ɓacin rai da mugun gudu. Ummi ko gama magana da shi bata yi ba ta duba Umma da aka yi wa allura tana bacci, ba laifi jikinta yanzu dai da sauƙi. Da misalin ƙarfe 3 ya isa gida, rai a ɓace murda ƙofa ya je shi a rufe, ran shi ya yi mugun ɓaci, har da Fatima ma ga baki ɗaya ba ta nan. Wajen Momi ya je dare, tana ganin shi ta fashe da kuka, ta ce, "Wannan waɗansu irin mata ne ka aura?" Sosai da sosai take kuka, jikin shi yayi sanyi yana lallashin ta, ta ce, "Duka ka sallame su don ubansu in kana son ci gaba da ɗaukakar ka kamar ɗana." Da ƙyar ta iya yin shiru tana ba shi ruwa, ko abinci ma bai iya ci ba. Da misalin ƙarfe 4:40 ya dawo daga masallaci. Ni'ima ta shigo cikin jallabiya da hijab ta zauna a ɓangaren su. Wani kallo ya mata ya ce, "Daga ina kike?" Ta ce, "Mu je daga cikin ma bayani, bana jin daɗi ne." A fusace ce, "Tambayar ki nake, daga ina kike? Ki ce min mu je daga cikin. Ni'ima, you are very stupid." Ganin babu alamun wasa a idanun shi ne yasa jikinta ya fara rawa. Tsawa ya daka mata tare da cewar, "Daga ina kike?" A firgice Ni'ima ta ce, "Wajen Ummi na je." Ce, "Kar ki min ƙaryan banza, na kira Ummi ta ce baki zo ba. Now faɗa min daga ina kike." Ya ƙare zancen shi da wani irin mugun finciko ta. Za ta yi magana Momi ta fito da kuka tare da cewa, "Ko tausayin kanki yarinyar nan ba za ki ji ba, ga ciki a jikinki amma kike fita ki bi maza." A hakan da ta ce ne ya ƙara harzuƙa Aslim ya ji ba kaɗan bai ce, "Na gaji Ni'ima, na gaji da halin nan naki, ki je gida na sake ki, je gida sai na neme ki." Ta zube ƙasa jiki na rawa tana wani irin kuka. Momi ta ƙarisa ta dafa ta tace, "Ki bashi haƙuri." A fusace Ni'ima ta ture ta tace, "Ƙyale ni munafukar banza." Magananta ya makale ne sakamakon marin da Aslim ya wanke ta da shi. Da ƙyar ta miƙe da kuka cikin ɓacin rai ta ce, "Ni kamara?" Ce, "Ƙwarai ko na mare ki, ki je na sake ki saki ɗaya." Momi ta fashe da kuka tare da cewa, "Me yasa zaka sake ta? Ai da ka yafe mata, ni ma na yafe mata." Ni'ima ta zube a ƙasa tana kuka tana kama kafar shi akan yayi haƙuri, "Dan girman Allah ka yi haƙuri, kar ka mini haka. Zan faɗa maka abin da ya faru da inda na je, ka yafe min, daga yau ba zan ƙara maka ƙarya ba. Wannan matar macuciya ce, ba mahaifiyarka ba ne." Da ke ja kafar shi, hawaye ya cika idon shi don ba zai taɓa iya jure kukanta ba a rayuwa. Take tashi ya shige shashin Momi. Yana shiga Momi ta tuntsire da dariya ta ce, "Me ma kika ce? Kika ce za ki bashi manta uwa ko? To yau na nuna miki na isa da shi. Kin yi kaɗan wallahi."
Na nuna miki na isa da ɗana. Take ta bata labarin abin da ta shirya mata. Ni'ima ta miƙe, jiki na jiri na ɗiban da ta fice ta kira Fahad. Take zo ya ɗauke ta a mota. Kuka take ba kaɗan ba. Baki ya sake yana kallon ta, yana jin wani yanayi. Ganin ta ƙi shiru ne sai kawai yake tambayar ta me ke faruwa. Sai ta kama cewa, "Ya sake ni, ya sake ni, wallahi ya sake ni, mijina ya sake ni, mutumin da ba zan taɓa iya rayuwa in babu shi ba ya sake ni. Me yasa, me yasa, me yasa mijina?" Gidan da suka kama suka ajiye su Ummi da Umma ne aka kai ta. Kallon ta kawai ta yadda take kuka, jikinta yayi sanyi. Ta ce, "Mutuwa yayi ne ko kuma sun yi nasarar kashe shi?" Cikin kuka ne ta ce, "Saki na yayi." Umma ta tashi ta dawo inda take, ta rungume ta da lallashi, sai dai ina, babu magana. Ummi ta ce, "To shikenan, me kika masa ya sake ki?" "Sharri ta yi mini." Ba da ya saurin tambaya, "Akan me kenan?" Ta kasa magana sai kuka. Wani uban tsawa da Ummi ta daka mata ne yasa ta nitsu, ta ce, "Menene ya haɗa ku har ya sake ki?" Ce masa ta yi wai maza nake bi. Ummi ta ja tsaki tare da cewa, "Dan ubanki shine zaki tattara ki dawo min gida? To me zan yi miki? Ni'ima, kin yi mugun bani mamaki. Ashe baki da wayo, ashe wawuya ce ke. Zaki je ki zauna a miki wannan uban sharrin, ki tashi ki dawo gida saboda mahaifinki kaɗai kika rena a rayuwa kike tanka masa magana. To wallahi muddin ni na haife ki, don ubanki ki koma ki tanka ma wannan matsiyaciyar matan sharrin da ta yi miki. Tunda ta yi miki sharri, ke ma na baki umarni ki yi mata sharrin da ya fi wannan. Ni'ima, in har baki nuna ma wannan matar cewa ni Ladidi ni na haife ki ba, na rantse da girman Allah sai na tsine miki. Don ubanki tashi ki koma." Ni'ima ta ce, "Ni babu inda wani dundun da Umma ta yi mata a baya ne." Ai take ta haɗiye magananta ta miƙe. Fahad ya tuntsire da dariya ganin diramanta da Ummi. Umma kuwa tafi ta yi ta mata alama da ta je. Fahad ya ce, "Kenan Umma ta fara fahimtar komai." Ni'ima ta ke ta sa hijabi in suka fita. Suna shiga mota ta ce, "Please Fahad, ka kira Anti Farida, ka ce idan an kira ta ta ce tun shekaran jiya ina kwance a wurin asibitin su jinya nake." Ya ce, "Shikenan. Ke kuma to ina kika je?" Take ta fara bashi labarin abin da ke faruwa har ƙarshe tun daga farko. Ya yi mugun mamaki da ta faɗa masa ita ce Ishak. Ni'ima, kenan kina nufin ke ce Ishak? Ƙwarai kuwa. To shikenan, babu damuwa, za a yi haka. Yau mai raba ni da wannan matsiyaciyar matan sai Allah. Mu je, ka kai ni in je in sayi sabon wuƙa yanzun nan, ko ni ko ita. Ba a bani lasisin tashin hankali ba ma yaya aka ƙare da ni, balle yau kuma Ummi na ta bani lasisin tashin hankali. Fahad ya ce, "Wow, lallai kuwa a gabana za a yi komai kenan yau." Lokacin da ya kai ta suka sayi wuƙa sabuwa dal mai girma, kafin ya sauke ta a ƙofar gida, Ni'ima ta shiga ta tarar da Fatima na zagin Momi a tsakar gida, Aslim na koranta gadan-gadan ta yo kanta. Wani irin shaƙa da ta yo mata ta haɗa ta da bango ta makure ta, matse ta ta yi tare da zaro wuƙa mai shegen kaifin tsiya. Shaƙe Momi da ta yi ne ta fara mutsu-mutsu domin ƙwace kanta, tana neman ƙwacewa da ga tserewa mutuwa. Ni'imar ta ce, "Tun da kika kwance igiyar aure na kuwa tsakanina da mijina, to yau Allah ne kaɗai zai raba ni da ke, tsinanniya. Yau sai kin faɗa min mene miki kike neman raba ni da mijina." Fatima ta ce, "Ci ubanta, ci ubanta har da uwarta da munafukar mata, dan kawai mun ɓoye sirrinta, shegiya. Da za a faɗa wa Aslim wace ce ita, da a yau ɗin nan sai ta kwana a firzin." Aslim da gudu ya juya wajen ya jawo Momi. Ai kuwa take wukan da Ni'ima ta fito da shi ta ce, "Kana taku ɗaya daga inda kake, in ba sai na kashe ta ba kuma na kashe kaina." Cikin muryar lallashi ya ce, "Ni'ima, ki bari mu yi settling na komai, ki bari mu yi settling na komai, ki sake ta. Ba a wasa da wuƙa irin wannan. Ni'ima, please, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Cikin fisgo magana Momi ta ce, "Ni'ima, ki haƙuri, wallahi zan sa ya mai da ke sosai da sosai." Jikinta ke rawa ta kalli Asli ta ce, "Maza maza ka maida ta, maza maza ka maida ta." Ce, "Ni'ima, ki haƙuri, dama ina da niyyar binki, yanzu na baki haƙuri kuma na mai da ke." Ta ce, "Ba zan haƙura ba, sai na kashe ta tunda ta yi sanadiyar mutuwar aure na." Fahad ya shigo kamar bai san komai bai ce, "Ni'ima, har kin ji sauƙi ne da zaki tashin hankali haka? Ina yau yau aka sallame ki daga asibiti." Aslim ya ce, "Asibiti kuma?"
To tashin hankali yau kenan ake yin ta, alhamdulillah. Duka duka dai ina ganin kaman a nan ya dace in huta a labarin nan. So don haka ai min uzuri da haƙuri. Zan dakata a nan saboda na gaji ga kuma mura. Mu je zuwa kashi na gaba wadda tare suke da yardan Allah. Lallai kuwa. To ga dai Ni'ima ta shaƙe Hajiya da wuƙa. Kuma kun ga Hajiya ta sa a maida ta. Ga Aslim na maganan ba da haƙuri, ta ce ba za ta haƙura ba. To shin za ta kashe Hajiya ko kuma Hajiya za ta faɗi gaskiya? To idan ta faɗi gaskiya a yanzu, ya abin zai kasance kenan? Shin Umma za ta warke ta samu lafiya kuwa? To sai Allah. Yaushe kuma Aslim zai gano cewa ba Hajiya ce mahaifiyarsa ba? Sai Allah. Haka zalika kuma idan ya gano Fatima, zai ci gaba da zama da ita ko kuma zai rabu da ita? To amsar dai na nan a littafi na gaba.